اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin nasara 'yan mishan ya yi daidai da yau muna 29 ga watan 5, shekara ta 2019. Ga alama yau ne tafsirinmu na second to the last. Idan Allah ya amince ya tsawaita rayuwarmu, gobe Alhamis za mu rufe wannan majalisi. Daga nan kuma sai mai tsawon kwana a cikinmu, Allah ya nuna masa azumin baɗi. Allah ka sa muna cikin wanda za a nuna wa, ba ma na baɗi kawai ba, har da na baɗin baɗaɗa, in ji Malam Bahaushe. Malam Bahaushe ya ce akwai baɗin baɗaɗa, to Allah ka nuna mana har da baɗin baɗaɗa, amma cikin imani kuma akan sunna. In ba ku manta ba, muna cikin suratu Yasin. Allah rama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
To yanzu Ubangiji ya dawo da mu kan abin da ya shafi tauhidin rububiyya. Wato Allah zai faɗa mana aikace-aikacen da yi wanda duk duniya ba wanda ya sai yi su. Sai wa? Sai shi Allah shi kare. Don ya jawo hankalinmu mu fahimci cewa sama da ƙasa babu wanda ya cancanci a bauta masa sai wa? Sai Allah shi kare. Dama malamai sun ce wato tauhidin rububiyya suka ce yastalzimu tauhidin uluhiyya. Shi tauhidin rububiyya shine zai lizimta maka tauhidin uluhiyya. In dai ka yadda wa'annan aikace aikacen ba mai iya su sai Allah, to bai kamata kuma ka bauta wa kowa ba sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa ayatu, ga wata aya nan da zaki kalle ta ki gane girman Allah, ki gane shi kaɗai ya kamata a bauta wa. Dama wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai kika kalla zaki ga wata aya da za ta nuna miki Allah shi kaɗai ne. Wace aya ce wannan? Allah ya ce al'ardul maitatu, ƙasa matacciya. Idan rani ya rani, ƙasa za ka ga ta bushe, babu tsiro a kanta, ƙasa ta mutu kenan a wannan lokaci. Amma idan damuna ta zo, sai Allah ya zubo da ruwa daga ina? Daga sama, sai ya jika ƙasar, sai Allah ya sake rayar da ƙasar. Shine al'ardul maitatu ahyaynaha. Ga ƙasa na matacciya, Allah ya ce sai muka yi me? Muka rayar da ita. Ashe idan ƙasa za ta mutu mu iya rayar da ita. Abinda wannan ke nunawa, idan ɗan adam ya mutu za mu iya rayar da shi. Wannan shine saƙon da Allah yake so ya nuna mana. Bayan mun rayar da ita, Allah ya ce wa akhrajna minha habban, kuma sai muka fidda ƙwaya daga ita wannan ƙasar.
Ita wannan ƙwaya da muka fitar, Allah ya ce faminhu ya'kulun, su ko mutane daga wannan ƙwayar ne suke ci. Damuna ta sauka, Allah ya raya ƙasa, sai a shuka shinkafa, ƙwaya ce sai ta tsiro, a shuka gero sai ya tsiro, a shuka masara sai ta tsiro. Da rani katakau ƙasa na mace, in an shuka zai tsiro? Ba zai tsiro ba, sai da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Daga nan a samu masara, a samu acca, a samu alkama, a samu ibiru, a samu wato kayan abinci iri-iri na dangin hatsi wanda al'umma sukan ci. Ai sai da Allah ya yi aiki tukuna, ƙasar ya rayar da ita, ya sauko da ruwa kamin wannan ƙwayar ta fito. Sannan mu kuma 'yan adam shinkafar mu kwashe mu cinye, geron mu cinye, masarar mu cinye. In mun ce a bauta wanda ya sauko da ruwan ya tsirar da ƙwayar, kuma a yi ta rikici da mu. Mun yi adalci? Ba mu yi adalci ba. In dai mun yadda wannan aikin Allah ne ke yi, ruwan saman nan ba gwamnatin Najeriya ke sauko da shi ba, ƙwayan nan ba gwamnatin jihar Kaduna ke tsaro da ita ba, Allah ne ke yi. Ya kamata mu bauta wa wannan Allah. Wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Yadda zaki gane girman Allah, ki gane shi kadai ya kamata a bautawa. Allah ka ba mu ikon gane girman ka. Sai Allah ya ce mai a gaba da ranmu.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Saboda me?
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce waja'alna fiha jannatin. Da muka raye da ƙasar nan, a cikin ƙasar sai muka sanya lambuna, muka sanya gonaki, in ji Allah. Da yake Allah yana magana da duniyar Larabawa inda aka saukar da Qur'ani, sai Allah ya ambaci abincin da shine mafi rinjayen abincinsu. Allah ya ce min nakhilin, na me? Dabino. Dabino abinci ne mai albarka, abinci ne da akwai siga, akwai glucose a ciki. Dabino yana iya riƙe ɗan adam. Shi yasa a gidan Annabi aka yi wata 2 ba a girki ba, ana cin me? Ana cin dabino. A nan Najeriya na san cikin manyan janar janar namu na soja, akwai wanda ya je ƙasar America ya yi research akan abin da ya shafi dabino. Sai ya gano cewa wato babu abin da zai taimaki soja a cikin daji in an je yaƙi kamar dabino. Shi yasa yanzu haka sojoji in za su je yaƙi, wannan ya ƙaramar jakar tasu cikin package da ake sanya musu, a wannan ya ƙaramar jakar akwai busasshen dabino a ciki. Me yasa aka sanya busasshen dabino? Daga abin da ya research ya gano, idan soja ya ɓace a cikin daji, bai san gabar ba, bai san yamma ba, idan a cikin yan jakarsa akwai dabino da ya kai kwana 7, to in Allah ya yarda zai iya yin sati bai mutu ba. Wannan dabino kwana 7, kullum ya ci kwana ɗaya, kwana ɗaya nan zai iya supporting ɗin shi a kowace rana. Banda dabino babu abin da zai iya mana a duk wani dangin abinci da za a ci. Ɗaya daga cikin manyan janar janar namu na soja a nan Najeriya, wanda a wannan gwamnatin da ta ƙare yau, a gwamnatin da ta ƙare jiya kenan ake rantsar da sabuwa yaushe, ake rantsar da sabuwa yau, ya yi serving as minister a wannan gwamnatin. A America suka je a wani babbar cibiya ta bincike na soja, suka gano amfanin dabino, ba abin da zai iya taimakawa soja a fagen daga kamar ya zama yana da dabino, zai taimake shi. Shi yasa ko azumi kika kai, me ake so ki fara tabawa? Dabino ake so ki fara tabawa. Me yasa? Dabino nan kwalli ɗaya in kika ci zai iya dawo miki da sakarin da kika rasa a jikinki da rana. Dabino nan kwalli ɗaya in kika ci, gani ganin ki da ya ragu saboda yunwa, idan yunwa ta daki mutum sai idan sai ya ɗan yi wani dusu dusu kaɗan hakan nan. To wannan kwana ɗaya dabino zai buɗe maki idon ki ya zama tangaram a wannan lokaci. Shi yasa jariri in aka haifo shi sabon haihuwa, me aka ce a tattauna a tsarta masa a baki? Dabino. Me yasa? Sanda yake cikin mahaifiyarsa yana samun sukari, glucose, daga jikin mahaifiyarsa. Yanzu sun rabu, kowa ya kama gaban shi, an ce shi ma ya san yadda zai yi. To dan wannan da za a dan tsirta masa a bakin nan zai iya ba jaririn sukarin da jikin jaririn ke buƙata domin ya survive a wannan lokaci. To ashe kun ga dabino bishiya ce mai Mai albarka. Shi yasa wata ran Allah ya kai ki Madina, ya ce a kai ki kasuwar dabino ta Madina. Akwai kasuwa ta me? Ta dabino. Ki kallon dabino, wato iya kallon ki, ki ga dabino iri-iri da baki taba gani ba a rayuwarki. Za ki ga dabino kala daban-daban, ya fi kala 70. Kowanne speshi ne mai zaman kansa na dabino. Wani bulbul, wani dumul-dumul, wani luwai-luwai, wani sinke kasassa, wani shin mai ruwa, wani ha babba, wani ha ƙarami, wani ha sabe, ga sanan iri daban-daban. Amma sai kin je ina? Sai kin je kasuwar dabino ta Madina. Shine Allah madaukin sarki ya ce jannatin, sai ce min maza? Min nakhilin. Sai Allah ya ce wa anab, da kuma inabi. Inabi shi ma itaciya ce mai albarka. Babu abin da ke taimakon zuciyar ɗan adam a cikin 'ya'yan itatuwa kamar me? Kamar inabi. Shi yasa za ku ga ko mutumin da ke fama da larura ta zuciya, ana so ya rinka samun abin nan, juice na grape, amma pure, ba wanda kawai aka haɗa wata hoda da wata hoda ba, wanda yake asali yana sha, yana daga abin da yake taimakawa zuciya. Saboda haka inabi shi ma itaciya ce mai albarka. Shine waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin, Allah ya ce wa fajjarna fiha min al'uyun. Sannan ƙasar nan ne matacciya wacce muka fidda wannan dabino, bayan mun fidda waccan ƙwaya, muka fidda wannan inabi, kuma Allah ya ce sai muka ƙulƙular da wato idandunan ruwa duka daga wannan ƙasa wacce da a mace take. Allah ya ce wannan shi zai nuna miki yadda ƙasar nan ta rayu, da tana mace, yanzu ga shuka, ga tsiro, ga dabino, ga inabi, ga ruwa yana kwarara. To Allah da ya rayar da ita zai iya rayar da ɗan adam. Idan ɗan adam ya mutu aka sa shi cikin kabari, zai iya sake tada shi. Sai Allah ya ce liya akulu min samari. Allah ya yi wannan ne domin mutane su ci daga 'ya'yan itatuwan nan. Duk wannan aikin da Allah ya yi, shi ba Allah ne zai ci ba. Wane ne zai ci? Ɗan adam shi ne wanda zai ci. Mala'ikun da aka sa suka yi ta zirga-zirga, suka yi ta kai komo suna aiki, su ne za su cinye dabino da inabin? Ba su ba ne. Ba uwa da uba ga mala'iku, ba su ci ba sa sha ko ɗaya. Babu wanda ya san adadi na su banda jalla gwanin sarki ɗaya, in ji wani mawaƙi da ya iya bakin ƙoƙarinsa. Allah ka gafarta mana. So su wane ne za su ci? Masu cin su ne mutane. To dan ba za su bauta wa Allah ba? Ya za ki ci arzikin Allah kuma ki saba masa? Ya za ki ci arzikin Allah kuma ki bauta wa waninsa? Ya za ki ci arzikin Allah ki wa Allah mutunci? Ai ko idan muka yi haka, duk azabar da Allah ya mana a lahira mun cancanta. Sai Allah ya ce wa ma amilatu aidihim. Wannan kalma ta wa ma amilatu aidihim, malamai sun mata fassara guda uku. Fassara ta farko, wato kaman adafin jumla aka yi akan ta baya. Liya'kulu min samarihi wa ya'kulu mimma amilatu aydihim. Ina fata fahimci wannan. Kenan kaman adafi ne akan maganar da aka yi a baya. Domin su ci daga me? Daga waɗannan 'ya'yan itatuwa. Sai Allah ya ce kuma su ci daga abin da za su ɗauki 'ya'yan itatuwan nan su sarrafa su, su yi wani dangi na abinci irin wanda suke buƙata, wanda ba an ɗauki ɗan itacen ne kai tsaye haka aka sa a baki ba, sai da aka sarrafa shi zuwa wani nau'i na abinci daban. Ina fata fahimci wannan. Wannan shine da ya akulu min samarihi wa ma amilatu aydihim. Ba sani ba ko an gane wannan fasara. Wa ma amilatu aydihim shine ƴaƴan itatuwan da wayancan ƙwaya da aka ambata a baya. Ɗan adam yakan iya ɗaukan su ya sake sarrafa su, ya yi amfani da hannunsa ya canja su, ya sarrafa su zuwa wani nau'in abinci wanda shi ma abincin za a yi ne, za a ci abinci. An gane wannan? Idan shinkafa ce, watakila sai a yi jalof, ko a yi ƙato da rage, ko a yi kunun shinkafa, ko a yi masa da taushe da tantakwashi da man shanu a kwanci. Wanda duka ana yin sa da me? To ai kun ga da yadda shinkafar take, yanzu aka canja mata fasali ta koma wani abu wanda sai da aka yi aiki. In gero ne, da yana wani nau'i, sai a zo a yi waina ko a yi kunun koko ko a yi wani abu da shi, ko a yi tuwo ko a yi dambu ko a yi kuskus. In alkama ce sai a yi biredi ko a yi cincin ko a yi samosa ko a yi alkaki ko a yi fanke ko a yi sinasir ko a yi ko a yi ko a yi ko a yi. Wannan kun fi da kwarewa a wannan babin, kun san da me da me kuke yi da wato sarrafawa.
Idan inabi ne, ana iya narka shi, ana iya shanya shi ya bushe. In ya bushe sai ya zama zabib. In ya zama zabib, sai a ɗauko shi, sai a sanya a cikin shinkafa, ko a sa a cikin fura, ko a sa a wani nau'i na abinci, ko a sa a kek. Yanzu har biredi ana yin wanda akwai me? Akwai inabi a ciki, wanda aka shanya ya bushe ya zama zabib, sai a saka shi a ciki. Wannan duka abin da yake nuna maka shi ne an canja shi, an sarrafa shi zuwa wani abu, ko a markaɗa shi a yi asir, a yi zobo da shi wanda za a rinka sha. To ya zama ana iya cin waɗannan abubuwa a yadda suke, kuma ana iya cin su bayan ai hannuwanku sun yi aiki a kansu, an canja su sun koma zuwa wani nau'i na abinci. Ban sani ba ko an gane me ake nufi da wa ma amilatu aidihi. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu ita ce fassara da Shehu Malami Zamakhshari yayi. Duk da malamai sun ce wannan fassara da muka fara ambata ta fi kusa da zahirin ma'anar aya. Shi sai Zamakhshari yake cewa da aka ce li ya'kulu min samarihi wa ma amilatu aydihim, da abin da hannunku na dama ya aikata, shine ɗawainiyar da mutane suke yi akan wannan ƙwaya da waɗannan itatuwa kamin lokacin da wannan ƙwaya da waɗannan itatuwa za su rinka ba da me? Za su rinka ba da abinci. Akwai ɗawainiya da jinsi na ɗan adam yake yi. Za a shuka, za a nome, watakila a yi ban ruwa, watakila a yi kaza, watakila a yi kaza. Shehu Malami Zamakhshari ya ce wannan aikace-aikace da ɗan adam yake yi kamin wato waɗannan abubuwa su zama sun kai lokacin da za a girbe su a matsayin abinci, suka ce wannan shine me? Shine wa ma amilatu aidihim. Wannan fasara ce da Imam Zamakhshari yayi. Ban sani ba ko an gane bambanci tsakanin fasara farko da wannan. Ita waccan fasara ta farko, sai bayan da ɗan itacen ya zama ɗan itace, aka ɗauke shi aka sarrafa aka yi wani abu da shi. Ita wannan fassara ta biyu, aikin da ɗan adam ya yi kamin ɗan itacen ya kai lokacin da za a yi tsinka a ci, shine wa ma'amilatu aidihim. Ina fata fahimci wannan. Sai fassara ta uku shine suka ce wannan maɗin nafiya ce, ta korewa ce. Wato liya akulu min samarihi, domin su ci daga 'ya'yan itatuwan nan wanda Allah ya halitta, wa ma amilatu aidihim, duk da cewa ba su suka halicci wa'annan 'ya'yan itatuwan ba, ba hannunsu ne ya kera wa'annan 'ya'yan itatuwa ya halice su ba. Wa ya halice su? Allah. Amma duk da haka Allah madaukin sarki ya halatta musu su ci. Wannan su ne fassara guda uku da malamai suka yi akan kalmar wa ma amilatu aidihim. Sai Allah ya ce afala yashkuru, yanzu mutane duk wannan ni'ima da na musu ba za su gode ba? Ku ga yadda Allah yake lallashin al'umma dan su dawo su yi mai, dan su gode wa Allah madaukakin sarki. Allahumma ja'alna min shakirin. Allah ka sa mu cikin masu yi wa Allah godiya. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم، مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Sai Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Sarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. Sarki ya tabbata ga wa? Ga Allah. Allazi khalaqal azwaja kullaha. Wanda ya halicci dukkan wani dangi na abubuwa da ka taba gani a duniya. Duka wa ya halicce su? Allah. Domin duk halitta Allah, Allah ya yi ta dangi dangi ne. Dangi biyu Allah ya halicce ta. Kamar yadda Allah ya ce min kulli shay'in khalaqana.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce min kulli shay'in, daga kowane abu da gani a duniya, khalaqana zawjaini, mun halicce shi wato dangi biyu in ji Allah. Akwai namiji, akwai me? Akwai mace. Wannan duk abin da Allah ya halitta. Shi yasa Allah ya ce min ma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa ke fitarwa. Duk abin da ƙasa ke fitarwa za ku gan shi species species. In dankali ne za ka gan shi ganin iri iri, Allah kaɗai san iyakar shi. In dabino ne ga yanan kala kala, Allah kaɗai san iyakar shi. Amma sai Allah ya ce kuma suna da dangi guda biyu, akwai namiji, akwai me? Akwai mace. Shine min ma tumbitul ardu. Wa min anfusikum, haka nan daga karan kawunan, wa min anfusihim, haka nan su mutane daga karan kawunan su. Mu ma da Allah ya halice mu, ya halice mu akwai namiji, akwai me? Akwai mace. Allah ya ce wa mimma la ya'lamu, Kai da ma abubuwan da ilimin ɗan adam har yanzu bai kai gare shi ba, shi ma mun halicce shi dangi dangi, in ji Allah. Akwai namiji, akwai mace. Shi yasa ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Shi yasa malamai suka ce komai da ka gani a duniya to akwai namiji a danginsa, akwai mace a danginsa. Ha? Idan an ce rago sai a ce me? Sai a ce tinkiya. In an ce kaza sai a ce zakara. In an ce agwagwa, eh? Sai a ce toro. Wata ta ce sai a ce zabo. Idan an ce zabuwa sai a ce me? Sai a ce zabo. In an ce bunsuru sai a ce me? Sai a ce akuya. In an ce sa sai a ce saniya. In an ce raƙumi sai a ce taguwa. Idan an ce giwa namijin sai a ce yaya? Now, idan an ce giwa sai a ce toron giwa. An gane? Wasu Hausawa kuma suka ce an ce giwa sai a ce giye. Giye ya zama me? Sai zama namijin wa? Namijin giwa kenan. Ko kuma a ce toron giwa ko a ce giye. Kenan dukkan dabbobi idan an kalle su za ga akwai maza akwai mata, tsuntsaye, ƙwari, dukansu. Ko da za mu iya gane wanne ne namijin wanne ne mace, ko da mu ba za mu iya ganewa ba, amma dai akwai namiji akwai me? Mace. Haka bishiyoyi, duk da kaga bishiya nan ma akwai namiji akwai me? Akwai mace. Sai an samu aure kamin ta ba da yaya. Amma ba kamar yadda mutane suke a ɗaura wa amarya aure, a ɗauke ta a kurkura a kai ta gidan miji a ce ta tare. Ko ba a kai ta a kurkura, a kwashi kayan tudu a kurkura, ita a samu wata mota mai kyau a sa ta a ciki, a kai ta ina? A kai ta gidan miji a ce ta tare. Su bishiyoyi ba haka suke yi ba. Ko su iska ce take ɗebo ƙwayoyin halittar namiji daga wannan bishiyar zuwa ɓangaren matantaka na wannan bishiyar, sai zama kamar barbara, sai a samu kilili. Daga nan sai kaga ta fara fure, ta yi huda, sai a fara samun yaya. Wani lokaci kuma tsuntsaye su ne suke ɗebowa a wajen su haukan wannan bishiyar su tashi su koma nan, sai zama sun ɗebo ƙwayoyin halittar namiji daga wannan bishiyar sun kai wajen matantaka ta wannan bishiyar. Daga nan sai a samar da me? Sai a samar da barbara, a samu kilili. Daga nan sai a samu me? Sai a samu wato ainihin wato sai a samu yaya. Wato su irin yadda suke yin nasu ke. Amma dai su ma akwai namiji akwai me? Su ma akwai namiji akwai mace. Allah ya ce har abin da ba mu sani ba. Ko makirfon ɗin da nake magana da shi yake ba da sauti, in ka buɗe wayar sai ka ga wayar kala biyu ce dole. Ko akwai positive akwai me? Akwai negative. In kika haɗa positive da positive, namiji da namiji, zai yi aiki? Ba zai yi aiki ba. In kin haɗa negative da negative, mace da mace, ba zai yi ba. Sai kin haɗa positive da negative an samu aure, a lokacin ne za a samu hasken wutar lantarki ko natijar da ake buƙata. Shi yasa hatta abubuwan yau da kullum da abubuwa na ma'ana duka za ku ga akwai aure a ciki. An ce akwai sama sai a ce me? Akwai ƙasa. In akwai gabar sai a ce akwai yamma. In akwai kudu sai a ce akwai arewa. In akwai fari sai a ce akwai baki. In akwai dogo sai a ce akwai gajere. In akwai siriri sai a ce akwai. To ko muke gani za ki ga shi an samu me? Shi yasa Allah ya ce wa mimma la ya'lamu, har ma da abin da kuka sani ba. Duk waɗannan abubuwa da muka ambata wa ya halice su? Allah maɗaukaki. Kai tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji. Alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wannan shi zai nuna miki wa ake cewa Allah. Ki gane Allah nan bai kamata a saba mishi ba, ya kamata a mishi biyayya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Idan waccan ayar da Allah ya gaya miki baki gane ba, to ga wata ayar har yanzu in ji Allah. Ashe kun ji suratu Yasin tauhidi take karantarwa. Me take koyarwa? Tauhidi da aqida. Amma bokaye da malaman bid'a da malaman tsibbu, Allah ya isa, suka maida ta surar shirka. Alhali surar mece ce? Surar tauhidi. Aka maida ita da ita ake kisa.
Wai har da Yasin mai majaujawa, Allah ya sa ta fada kanka kai da kaja. To kai da kaji an ce majaujawa, kai ba kula harkar arziki. Akwai Yasin mai ƙararrawa, a kaɗa maka kai kadai. Akwai mai barkono, Allah ya tuka maka shi kai da kai. Shi ne barkono. A rubuta a farin ƙarfe, a rubuta da jini, har da jinin haila suna rubutawa. Sannan a je a kara a wuta, ana babbakawa, a yi shirka, a yi fasadi, a ci mutuncin Ƙur'ani, a tozarta Allah. Suna nan munafukan bayi a cikin al'umma. Allah kai ta tona musu asiri. Amma yanzu da zaka ji manya ana ɗaukar motoci ana ba su, ana ɗaukar kuɗaɗe ana ba su. Kaga babban mutum ku ta jami'a yana kallon shi, yana da wani bokansa, sai abin da ya gaya mai zai. Duk su suka halakar da al'umma. Gwamna ya ta tsiya, ya ta iya shege, ke yin abin da ya kamata yi wa al'umma, sai wani boka ya koma gefe, wai ya bashi wani lakani cewa babu matsala, in duk za a haɗu a yi faɗa da kai sai ka ci zaɓe. Yanzu wannan zai taimaki jama'a sa? Ba zai taimaki jama'a sa. Malaman suna, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu gwamnoni kansu ya fara wayewa, da 'yan siyasa kansu ya fara ne wayewa, sun gane malaman nan ƙarya suke yi. Kuma rigimar Boko Haram da aka yi a Borno ta taimaka wajen wasu idanunsu ya buɗe. Wallahi ina magana da wani ɗan siyasa, sai wani ya kira shi daga Kano, yana neman takarar gwamna ne. Ya ce ga wani malami in yi aiki ya kawo ga an gama, in dai ma aiki ka ma zama gwamna. Bai taɓa aiki aka yi yawa, bari in baka shi. Shi kuma wannan ɗan siyasa ya fahimci sunna, sai aka ba shi malam. Kusan me yake faruwa? Kawai malam sai fara cika baki, ya ce ka san mu wato duk wanda ka ga ya iso gaban mu, to buƙatar shi za ta biya ne, in ba haka ba za ka ma samu damar isowa. Mu in dai muka yi aiki an gama, yankan wuƙa. Ya fara yi masa wannan magana yana cika baki, sai wani ɗan siyasa ya ce da ka ta ala gafarta malam, kamar an ce mun da kana Maiduguri ne ka dawo Kano. Ya ce eh, da a Maiduguri nake, can muke ayyukan. To ka san yanzu fitinar yaran nan da suka matsa mana lamba, Maidugurin ba za ta zaunu ba, shi ne sai muka dawo Kano. Sai ce a o kana da aikin da za ka yanka wuka, amma yara ƙanana sai kuma ka daga Maiduguri kana nuna gudu ka shige cikin Kano kana neman mafaka, dan ka daina ma hankali ko kake cewa za ka mai da ni gwamna. Ƙarya kake yi. In kana so yadda za ka yi wani abu, tashi ka koma Maiduguri kai wani kulumboto, duk yaran nan a neme su a rasa inda suke, to sai yadda za ka yi mai da ni gwamna. Ya ce nan take sai ji malamin yana ta faɗa da wannan yaran shi, duk yadda aka yi ɗan izala ne, ka san ɗan izala ne ka haɗa ni da shi. Sura Yasin sura ce da ke koyar da tauhidi da aƙida, ba sura ce ta kashe wani ba. Ko kun sai yi magana kashe wani tun da muka fara karatu? Me take koyarwa? Tauhidi da da'awa da kira zuwa ga Allah. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ga wata ayar ba ki gane wancan ba. Allah ya ce wa ayatul lahumul layl. Ga wata aya nan, wace ce ayar? Allah ya ce dare. Dare aya ne ko ba aya ba ne? Yanzu me muke gani? Haske. Saboda da menene? Da rana. Zuwa can an jima Allah sai cika duniyar da duhu. Ranar Allah ya ce ta tafi abinta, sai duniya ta zama mai cike da duhu. Aya ce ko ba aya ba ce? To ba nan aya ta tsaya ba. Allah ya ce shi dare yayin da ya cika duniya da duhu ɗin nan, ba ka ganin gabanka, kowa ya samu inda ya natsu. Allah ya ce naslahu minhu nahar, sai mu fede da ran, kamar yadda ake fede akuya a cire fatar, sai ya zama an samu naman akuyar a can ciki ko? To daren sai mu fede shi, ji Allah, sai mu fidda haske daga cikin daren, sai gari ya waye. Sai Allah ya siffanta yadda alfijir ke ketowa cikin dare, Rana ta fito, haske ya shigo, kamar yadda ake feda dabba a fidda naman da ke cikinta. Da ana dare dindin, kuma sai kaga cewa gari ya waye, sai rana ta yi, sai a samu me? Sai a samu kuma haske a cikin duniya. To tambaya a nan, wannan duhu da ɗazu muke cikin shi, yanzu ga mu cikin haske, to ina duhun ya tafi? Yana ina? Ba wanda ya san inda ya tafi. Ya? To idan aka kunna haske sai hasken ya ɗauke, to hasken da aka kunna a gari ɗazu ɗin nan ina ya shiga? Banda Allah ba wanda ya sani. Shine al-lailu naslaku minhu nahar. Da wannan ayar ne malamai suka ce ashe dare shine farko, sannan yini ya fito daga cikin daren. Ba yini ne asali ba. Menene asali? Dare shine asali, sannan sai me? Sannan sai yini. Kenan dare yake fara zuwa kamin yinin daren ya zo. Ba sani ba an gane wannan, amma dare shine asali, shine al-lailu naslaku minhu nahar. Allah ya nuna cewa daga cikin daren ne sannan Allah yake tsago da me? Yake tsago da sai ya fito. Allah ya ce fa idahum muslimun. Yayin da suke cikin wannan dare kawai sai su gansu suna cikin me? Suna cikin duhu a daidai wannan lokaci. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce wa shamsu, rana, Allah ya ce wa shamsu, ita kuma rana har yanzu ga wata aya, tajari tana gudana li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, zuwa ina? Zuwa matabbatarta. Da ana cikin dare, yanzu Allah ya fi da yini daga cikin wa? Daga cikin daren. Idan yini shi kuma ya tafi, mutane sun sake dawowa cikin duhu. Na to yanzu kuma ga rana ta sake fitowa, ita kuma ranar Allah ya ce tajari tana tafiya li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, zuwa matabbatar ta, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce ita rana ba ta gudu, ba ta me? Ba ta gudu, sabanin wata. Shi yasa shi wata yakan gama wato zagayensa a cikin kwana 30 ko kwana 29, amma ita rana tana gama zagayenta a wajen kwana 300 da nawa? Kwana 360 ba kaɗan. Ita kuma rana a wannan take gama zagayenta. Saboda haka ba ta da sauri, ba ta da gudu kamar yadda me? Kamar yadda wata yake da gudu. Sai Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim. Wannan program ne da Allah madaukin sarki al-aziz mabuwayi, al-alim kuma mai ilimi, shi ya kaddara wannan, shi ya tsara wannan program ne, inji Allah. Ba wai abun yana faruwa ne by nature ko coincidentally. Allah mun gode maka. Sai Allah ya sake cewa mai gaba da
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Har yanzu ga wata aya, in baki gane ayar dare ba, baki gane ayar yini ba, baki gane ayar raya ƙasa ba, baki gane ayar yadda rana take tafiya a orbit nata ba, to har yanzu ga wata aya. Allah ya ce wal qamara, ga wata. Wa ya halice shi? Allah ya halice shi. Sai Allah ya ce qaddarnahu manazila. Shi wata mun masa program, yana da masaukai, in ji Allah madaukin sarki. Haka muka kaddara shi, yana da masaukai. Duk kwana ɗaya zai hau masauki ɗaya, duk kwana ɗaya sai sauka ga masaukin shi ɗaya. Shi yasa malamai suka ce yana da masaukai guda 28, guda 28. Zai hau kowane rana, zai hau masauki ɗaya, kowane rana zai hau masauki ɗaya.
Yayin da ya kwana 28, to ya gama hawan masaukansa. Idan zai yi nukusan, suka ce sai ya ɓuya kwana ɗaya. Idan zai cika kwana 30, sai ya ɓuya kwana nawa? Sai ya ɓuya kwana 2. Da wannan ne wasu malamai suka yi kuskuren fahimta, sai suka ɗauka cewa da aka ce zai ɓuya kwana ɗaya ko zai ɓuya kwana 2, to a kwana ɗayan nan ba zai yi ba gan shi ba gaba ɗaya, ko a kwana biyun nan ba zai yi ba a gan shi gaba ɗaya. Sai suka ce to idan har aka ga wata da safe a gaba, to ba zai yi a gan shi a ranar aina a yamma ba. Ina fata fahimci wannan. Wannan fahimta kuskure ce. Mece ce? Kuskure ce. Shi ganin wata na Ramadan, Allah bai alaƙanta shi da dukkan ilimukan da masu falaki suke da shi ba. Shi shari'a ta danganta shi da an gan shi ko ba a gan shi ba. Wannan ɓuyar tasa bai hana a gan shi a gaba, bai hana a gan shi me a gaba, amma ba za a gan shi ya taso da girman sannan da aka saba gani daga yamma ya yi gabar ba. Sai dai ana iya ganin shi a gabar da safe, da daddare kuma ana iya ganin sabon jinjirin wata wanda zai iya tasowa. Wannan shi ne fatawar da shehu malami Aliyu Malik ya bayar. Aka tambaye shi aka ce yana iya yiwa a ga wata a gabar da safe sannan a sake ganin shi a yamma, abin a yamma, a yammacin wannan safiyar? Ya ce ƙwarai da gaske ana iya ganin shi a yammacin wannan safiyar. Ina fata fahimci wannan. To amma dai Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa wata Allah ya halicce shi yana da me? Yana da masaukai. Masu binciken ilimi na falaki suka gano wa'annan masaukan guda nawa ne? Guda 28 ne. Sai ya bi su gaba ɗaya kamin sabon jinjirin wata ya sake me? Ya sake fitowa. Saboda haka matuƙar kwana 28 sun ƙare, an shiga 29, to a na 29 nan wata yana iya kamawa. Idan bai kama ba kuma zai iya kamawa a kwana nawa? Na 30. Daga nan ko an gan shi ko ba a gan shi ba, ya kama a daidai wannan lokaci. Sai Allah ya ce hatta ada kal urjunil qadim. Idan ya gama bin wa'annan masaukai nashi, daga nan sai kaga watan ya sake dawowa. Yayin da zai dawo ba da girma zai dawo kamar sanda ya tafi ba, zai dawo ne kal urjun. Abin da ake ce urjun shine idan ka ɗauki tsumangiyar dabino, wannan in tsumangiya da dabino yake zama a ɗamfare a jikinta, idan ka ciro abin nan dumbuje na dabino, za ki ga ai yan tsumangu tsumangu ne hakan nan. Kowace tsumangiya sai dabino yake ne mammakale a jikinta, ɗaya ta nan gefen, ɗaya ta nan gefen, ɗaya ta nan gefen. To idan aka cire wannan dabino, ita tsumangiyar ita kadai ita ce ake cewa urjun. Laraba suna ce mata al'izku, da an baki da kisran an baki ne al'izku. To sai Allah ya siffanta wata da wannan urjun ne, amma urjun din alƙadim, wanda ya bushe, wanda ya riga ya tsufa. Shi wannan urjun idan ya tashi bushewa yakan lankwashe ne, yakan yi me? Yakan lankwashe. Sannan kaurinsa yana ƙara raguwa ya zama felen-felen, sannan launinsa yakan zama yalo. Malamai suka ce ku kalli wata irin siffantawa yadda wata yake kamawa, waɗannan siffofin guda uku duka wata ya cika su. Shi ma wata yayin da za ka hange shi a sama za a gan shi mai yalo ko saboda haskensa, sannan za a gan shi a lankwashe kamar gira ko, sannan zai zama bai da mai, bai da kauri, yana falan-falan. To Allah ya ce yayin da watan ya kammala bin wa'annan masaukan nasa, in zai sake dawowa to a irin haka yake dawowa. Shi wannan sabo da zai sake dawowa shi ake cewa al-hilal. Shi ake cewa me? Al-hilal. Yayin da ya kai kwana 14 ko 13 ko 15, haskensa ya gama cika, to daga nan ana ce mashi Badar. Ana ce mashi me? Badar. Da hilal ɗin da Badar ɗin har zuwa ran da zai ƙare, to duka kamar ne. Duka mene ne?
Kamar ne. Kwanakin da watan yake yi kwana 30 ko 30 ba ɗaya, su kuma su ake cewa shahar. Su ake cewa me? Shahar. A nan ne wasu suke yin kuskure wajen ganin wata. Shahar Qur'ani da girma ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya shaida wata ya azumi. Suka ce to zaka shaida abin da baka gani ba? Sai suka ce wannan ayar ita ce hujja a wajen su cewa babu dama ka ɗau azumi sai ka ga me? Sai ka ga wata, domin kada ka shaida abin da baka gani ba. To abin da ya ja musu wannan rashin sanin larabci, da aka ce faman shahida minkum shahara, mu da Hausa duka wata ake cewa, sai suka ɗauka cewa a shahar shine wannan wata da ake gani idan ya tsaya. Shi wannan wata da ake gani ya tsaya ba sunansa shahar ba. Menene sunan shi? Sunan shi hilal. Ba cewa kai faman shahida minkum al-hilala ba, faman shahida minkum ashhar, kwanakin da watan yake yi su ake cewa ashhar. Su ba ganin su ake ba, ana rayuwa a cikin su ne. Ma'ana shi yasa Allah ya ce faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci wa'annan kwanaki na watan Ramadan to ya tabbatar da ya azumci watan gaba ɗayan shi. Saboda haka ayar tana magana akan kwanakin ne, ba tana magana akan jinjirin wata da ake gani ba. Wannan duk kuskuren karatu ne ya jawo wannan. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya sake cewa mai a gaba da
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha, bai yiwa ga rana an tudrika al-qamara ta riski wata, saboda ita ba ta da gudu, wata ya fi ta ne, ya fi ta gudu, saboda haka ba za ta yi riskarsa ba. Saboda ba ta da sauri, malamai suka ce shi yasa tafiyar ta sai aka kira ta da idrak. Aka kira ta da me? Idrak. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. Sai Allah ya ce walal lailu, shi ma dai bai yiwa gare shi sabiqun nahar, ya ce bari ya zo ya samu yini ya wuce yini ya shiga gabansa, shi ma ba zai iya yin wannan ba. Dole yini yana gaba, a ba zai iya zuwa ya wuce shi ba, in ji Allah madaukakin sarki. Da wannan ayar ne malamai suka gano cewa ashe dare shi yake fara zuwa kamin me? Kamin yini. Yanzu yau wace rana? Muna nawa ga wata? Yau muna 20, 24. To an jima da daddare in Allah ya kai mu, shi daren ba daren yau ba ne, shi daren na yaushe ne? Na gobe ne. Ita yau yaushe ne darenta? Jiya da daddare shi ne daren yau. Yanzu jiya da daddare shi ne daren 20 da nawa? Shi ne daren 24. Yau da daddare kuma sai mu ce daren nawa? Sai mu ce daren 25. Ba sani ko an gane wannan. Saboda dare ke fara zuwa kamin me? Kamin yini. Ba yini yake fara zuwa kamin dare ba. Saboda haka daren yau shine na yinin gobe, gobe da daddare shine na yinin jibi, jibi da daddare shine na yinin yaushe? Shine na yinin gata. Wayannan ayoyin da muka karanta da su ne malamai suka fi da wannan hukuncin. Amma kuma ana samun ɗan tsalle cikin jumping. Yanzu idan mace ta haihu yau da daddare, sai mace ta haihu ran yaushe? Yau wace rana? Laraba. In Allah ya kai mu an jima ƙarfe 9 na dare sai ta asubi ta haihu. Sai mu ce ta asubi ta haihu ran yaushe? Sai mu ce ranar Laraba. Alhali daren na Laraba ne ko daren na Alhamis ne? Daren na Alhamis. Ba su ne ko an gane me nake nufi. To kenan dare yake fara zuwa kamin a samu ne, kamin a samu yini. Shi yasa wasu malamai suka ce idan ta haihu yau da daddare, to an tashi suna ran Alhamis za a yi. Ran yaushe? Ran Alhamis za a yi, ba ran Laraba za a yi ba. Ina fata fahimci wannan. Na'am, akwai malaman da suka ce a wajen haihuwa da suna ana amfani da fitowar alfijir. In ta haihu kamin alfijir ya fito, to jiya ne. In ta haihu bayan alfijir ya fito, yau ne. Ina fata fahimci wannan. Allahu alam, saɓani ne na malamai. Yaron da ku danna masa suna ko ma rage shi kuka sa, Allah ya wa suna albarka. Allah ya ce wa kullum, duka guda biyu, da ranar da wata, Allah ya ce fi falakin yasbahuna, Suna iyo ne a cikin falakin su, inji Allah madaukakin sarki. A cikin falaki da Allah ya shirya musu, ya tsara musu, a nan suke tafiya, a nan suke iyo. Wannan shi zai nuna maka girman iko nawa na Allah madaukakin sarki. Rana muka ce tafi wannan duniya girma, ta daɗe ka wannan duniya, amma saboda tana nesa tsakaninmu da ita mil miliyan 92 shi ne distance da suke tsakaninmu nan da ina da rana, shi yasa muke ganin ta yi karama. Da za a ɗauke ta a ƙara shiga sama da ita, za ta je inda ma ba za mu iya hangen ta ba. Taurari da muke gani a sararin samaniya da daddare, akwai taurari da sun fi rana girma. Me yasa muke ganin su ƴan ƙanana? Saboda suna nesa sosai. Nisan da suke da shi, shi sa muke ganin su ƴan ƙanana. Amma dukkan su halittar waye? Halittar Allah ce. Kai, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu bauta wa Allah. Shine Allah ya ce wa kullum fi falakin yasbahu. Sai Allah ya ce
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku ga yadda Alƙur'ani yake ɗaukar mu. Ya fara kai mu zuwa ga ayar ƙasa in ta mutu, yadda Allah ke raye da ita. Ya wuce da mu ayar yadda tsiro ke fitowa daga ƙasa, yadda muke yin amfani da shi da yadda muke sarrafa shi. Ya sake ɗaukar mai nuna mana aya ta dare da yini da yadda suke mai juna. Ya sake ɗaukar mai kai mu zuwa ga aya ta rana da yadda take gudanar da harkokinta. Ya sake ɗaukar mai kai mu zuwa ga aya ta wata da yadda yake hauhawa akan me? Akan masaukansa. Ya zo ya faɗa mana wace irin dangantaka ce tsakanin rana da yini da dare, wace irin alaƙa ce tsakanin yini da dare, wace irin alaƙa ce tsakanin rana da wata, da yadda ranar da watan duka suke tafiya a cikin me? A cikin falakinsu. Yanzu kuma Allah zai sake ɗaukar mai kai mu zuwa ga wata aya, ita ma wacce za ta nuna mana girman Allah madaukakin sarki. Yanzu za mu shiga ayar teku kuma, in an tsumbula a teku can kuma menene yake faruwa? Amma kamar an nuna min lokaci yayi, za mu dakata a nan. Wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana, gobe mu bashin su. In Allah ya kai mu gobe, daga kai za mu dora in Allah ya amince. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, amma na mika tambayar wajen Malam Nura Mujahid. In Allah ya kai mu gobe kafin malam yanzu zai amsa muku. Saboda a yanzu nan muna da wata ziyara da za mu tafi tare da malam, ba za mu samu damar amsa wata tambaya ba. Abubuwa da aka kawo na marayu, duka waɗansu bayan Allah ne suka kawo, suna baran addu'o'i. Akwai ƙungiyar Cooperative Society, sun kawo kayayyaki na sawa da ₦5,000 da aka samu. Wata baiwa Allah ta ba da kayan sawa na yara a yi ma 'ya'yanta, yayanta, 'ya'yanta, Allah ya ba su ilimi na addini. Wata ta ba da 500, wata baiwa Allah ta ba da kayan yara sabbi. Wata kuma ta ba da kayan sawa na marayu. Wasu bayan Allah sun kawo kayan sawa su ma dai duka na marayu, ga sunan, Allah ya saka musu da alheri. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.
Wayanda suka kawo gudunmuwar marayu, Allah ya musu albarka. Allah ka ba su aljannar firdausi. In tana da kishiya mai zuwa gidan boka, Allah ka sallame ta. Allah ka Allah ka Allah.